Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Duniya Labari. Shiri ne muka shirya musamman domin ku, domin kowa da kowa, da jarumai fitattu da wanda ba su fita ba, da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Wannan shiri ya ɗauka kowa da kowa. Idan kana son mu tattauna da ku, za mu iya haɗuwa da kai a namban wayanmu, ga ta nan a kan screen. Sannan kuma wannan shiri mun tanaje shi ne don mutum ya zo ya faɗi damuwan shi, inda ka sha wuya da inda ka sha daɗi. Duniya makaranta ne. Ka yi yawon duniya, ka yi gwagwarmaya, ka ji daɗi a nan, ka sha wuya a can. Wannan shiri zai iya tattaunawa da kai. A yau muna tare da wata shahararriyar katafaren jangwarzon jaruma ne, wanda ba zan gaya muku sunanta ba, za ku ji daga bakinta.
Ni dai sunana Maryam Hassan, wanda aka fi sani da Intisar.
Cikin bacci na a farke ma kai nake ta tunawa, wanda za ya raba mini da ƙauna don ka zamo mini ji da gani na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, ina muku fatan kasancewa a cikin wannan shirin namu na Duniya Labari. To, ni dai zan faɗa muku abin da ya faru da ni akan soyayya ne. Gaskiya, tun da na taso ina dai son shi, first da muka fara haɗuwa da shi, ban fara ansan soyayyar shi ba gaskiya. Amma daga baya baya yana zuwa ƙofar gidanmu dai haka har na ansa soyayyar shi. Mun daɗe muna soyayya da shi a nan, mun daɗe gaskiya, mun ɗan kai kusan shekara haka. Irin yana aikin babban tanki ne haka, irin su Coke suna ɗauka daga kamfani su kai wani gari haka. To, muna dai ta soyayya, muna soyayya, muna soyayya har ma ya shigo gidanmu ya kawo kuɗin gaisuwa gurin iyayena. Kowa a family mu ba wanda ba su san shi ba, hatta da ƙawayena gaskiya. Sabida duk abin da ko ina wani guri ne haka zai kira ya ce min kaza, in ce mai eh haka ne. Kuma ƙawayena ɗaiɗaiku ne wanda ma ba su taɓa ganin shi ba, amma suna yawan jin labarin shi a gurina. Kuma bini bini in muna tare da su ma suna yawan ganin shi, suna yawan jin muryar shi, muna waya tare da shi. Farko first abin da ya haɗa mu da shi har muka yi rabuwar farko akan ɗinki ne. Irin mazan nan masu kishi. Irin ya sa mun tsaro, me ake cewa, tsanani ne haka. Muna tare da shi akan ya siyo min atamfofi na kai ɗinki. To telan kuma ya kawo min kayan. Da ya kawo min kayan, ni kuma ta kan me wai zan tsaya da telan har mu zauna muna fira ana dariya haka, kuma irin telan shi yake ɗan yi min ɗinki dai. Muna dai cikin fira sai kurin ashe shi kuma ya taho. Yana zuwa ya iske mu. Yana iske mu ya ɗaga hannu ya mare ni. Yana ɗaga hannu yana mari na. Ya ce baya sona, baya ƙaunata. Sanadiyar haka ma har ya ce zai Daga gama wannan abin to ban san inda kaina yake ba har sai da na zauna a asibiti, na daɗe ina jinya. Sannan na farfaɗo. Can na haƙura da shi, na cire shi ma a raina. Can kuma muka ƙara haɗuwa da shi again, ya ƙara zuwa. Ya ƙara, mun baro inda muka haɗu da shi, layin mu ba mu da tazara, muka canja wani guri muka zauna muka haɗu da shi. Har ya bibiye ni har can muka je muka ƙara haɗuwa da shi. Bayan mun haɗu da shi, ya dawo mun fara soyayya fes akan yanda muka, sai ma muka fi kamar yanda muka fara daga baya. Bayan muna yi, mun ɗan yi nisa kaɗan kuma. Mun ɗan yi nisa kaɗan da shi. Sai irin daga bayan mun rabu da shi ma sai irin jaraba, me ake cewa da Hausa? Jarabta ya dinga samuwa da shi har dai ya zo muka ƙara haɗuwa ma da shi na biyu, ya biyo ni har gidanmu. Ranar da aka ce mun ƙanina ya zo ya ce mun gashi nan a ƙofar gidanmu, ban yadda ba. Ina tsammanin burin mafarki ne saboda na riga na cire raina da shi. Ina sha ma ya yi auren shi.
Ashe bai yi aure ba. Ashe bai yi aure ba kwata-kwata. Wata ya so a haɗa su da shi, Allah bai nufa ba. Sun samu matsala da ya zauna da ya mun, ya karanta mun ga yanda suka kasance tare da ita, ta ce ba ta son shi. Kun san mu mata muna da rauni. Na ansa soyayyar shi. Na ansa soyayyar shi, muka ci gaba da soyayya. Amma dai bata yi ƙarfi ba kamar yadda muka yi ta farko. Ya ƙara zuwa ya min rashin mutunci. Takan ya kawo min waya ne ma fes, ina amfani da wayan, sai wayan ta samu matsala. Sai ya zo zai ansa wayan, sai na bashi. Bayan na bashi wayan, can kuma ya dawo ƙofar gidanmu. Ni kuma ina tsoron kar wanda nake tare da shi in rabu da shi, kuma shi ma ya zo ya ƙara min irin wannan abin, saboda ƙawata ta ban shawara. Sai na haƙura. Ina dai tsaya da wancan a ɓoye, shi kuma dinga wannan na riga na san halin shi. In na san wannan ɗin asalin saurayina zai zo, sai in ce ma wancan ya haƙura, na fita na ɗan yi tafi wani guri. Ranar kwatsam da ya zo kawo min wayan nan kuma ban ma san ni me na mai ba kwata-kwata, ya hau ni da masifa har yana zagi na. Ya ce ya rabu da ni. Ya ce ya rabu da ni, me zai yi da ni? Zai samu wacce yake so. Zai samu wacce yake so, wadda ta fi ni komai. Na ce mai to shi kenan, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. A nan wancan wannan da muka ƙara rabuwa da shi na biyun nan, ban shiga damuwa kamar yadda na shiga na biyu ba. To yanzu gashi Allah ya bani wanda yake so na, yake ƙaunata, wanda in dai ina cikin damuwa shi ma yana cikin damuwa. Na kasance da kallon wannan shiri na Duniya Labari, saboda in na kalle shi ina nishaɗi, kuma ina kallon abubuwan da yake faruwa da mutane, kuma ina ƙara ɗaukan darasi a cikin shi. Shi yasa har ni ma na bibiya na zo ni ma don in faɗa nawa. To abin da zan jawo hankalin 'yan mata irina, ba wai na ce ku kiyaye soyayya ba ne. In za ku yi, ku dinga sanin da wa ya kamata ku yi soyayya. Kar ku zurfafa kamar yadda ni ma na zurfafa. Ina son in ma yin za a yi, a yi saisa saisa. In kuma ana ganin har za a iya zurfafawan, to a dinga taka tsantsan. Balantana ma ba ma wannan ba, ga wanda mazan da zaka ga suna sa maka sharaɗi da su kaɗai za ka tsaya ko kai mu'amala da su. To wallahi tallahi kar ka yadda, ba wai ina zugawa ba ne fa. Ina faɗa ne fa don kar a muku kamar yadda aka mun. Dinga kun san yanzu mazan yanzu sai a hankali. Mu ma 'yan matan sai a hankali.
Kogi yawansa zai so daɗu da ni da ke ba ma rabu ba. Magoda rabin hawa ido shi ya haɗa masokin gaba.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai kuma haɗuwa na biyu, don wannan ba iyakan gwagwarmayan kenan ba fa. Za mu ƙara jawo wani lokaci kuma mu ji me ake ciki.